Na'am, a'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihah waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai kuma, wanda a cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan rana mai albarka ta Lahadi 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda ya daidai da 31 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam 2024 in sahha. A wannan karatu da muke yi na karkato zuciya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki cikin wannan littafi na Li'annaka Allah, Ar-rihlatu ila sama'i sabi'a. Muna bayani akan sunayen Allah Maɗaukakin sarki da malam ya tattara mana a cikin waɗannan takaddu a wannan littafi kenan. A jiya mun tike ƙarshen bayani akan sunan Allah Maɗaukakin sarki mai warkarwa. A cikin bayaninmu na ƙarshe da malam ya kawo mana shine cewa maɗaukakin sarki yana jarabtar ka da rashin lafiya domin yana so ya kuranye maka, yana so ya yaye maka, yana so ya shafe maka wani teku na zunubi da kake ɗauke da shi. So sai subhanahu wa ta'ala ya aiko wannan rashin lafiya ta zo ta dinga karkare maka waɗannan zunubai, har sai maɗaukakin sarki ya ga ka tsarkaka daga waɗannan zunubai, sai kuma ya umarci lafiya ta dawo a makwancinta na farko, sai ka dawo kana tafiya kana mai jin daɗi, a ka samu lafiya. Kuma alhali gashi banda samun lafiya ka haɗa da samun cikakken lada da kuma karkarewar zunubi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, a gaɓar da za mu tashi a kanta shine sunan Allah Maɗaukakin sarki na biyar da malam ya kawo mana a cikin wannan littafi, shine sunan Allah Alwakilu. Allahu Akbar, shine sunan Allah Alwakilu. Mu kalli yadda malam yake jero sunayen nan. Ya fara kawo mana sunan Allah Maɗaukakin sarki As-Samad, sannan ya kawo mana sunan Allah Maɗaukakin sarki Al-Hafizu, sannan ya kawo mana sunan Allah Maɗaukakin sarki Al-Latifu, sannan ya kawo mana Ash-Shafi, yanzu kuma ya kawo mana mi Al-Wakilu, ma'ana abin dogaro, wanda ake dogaro zuwa gare shi. Shine malam ya shimfiɗa a wannan sunan kamar yadda ya saba, yake cewa amaniyuka ma'allahi haqa'iq, tatalla'atuka waqi'u ma'ashin, raghabatika satuhda ilayka, ashwaquka satuhabbu ilayka. Amaniyuka ma'ana wai burace-buracenka, ma'allahi tare da riƙa Allah Maɗaukakin sarki, to haƙa'iqa tabbas ne. Mana in ka kiyaye riƙa Allah Maɗaukakin sarki a cikin abubuwan da kake da buri da su ko a burace-buracenka na rayuwa, to za su tashi daga al'amani su koma alhaƙa'iq. Al'amani shine burace-burace, burace-burace, kana burin kaza, kana burin kaza, kana burin kaza. To tare da Allah Maɗaukakin sarki sai su tashi daga buri su koma min haƙa'iq, su koma tabbas, su koma haƙiƙa, su koma yaƙini. Tatalla'atik, abubuwan da kake tsinkaya, kake gani, kake hanga, waƙi'un ma'ash, ma'ana masu faruwa ne in dai ka riƙe Allah Maɗaukakin sarki. Ragabatuka, kwaɗayinka, ma'ana abubuwan da kake kwaɗayi na ka samu, satuhuda ilaika, za a shiryar da su su zo zuwa gare ka saboda ka riƙe Allah Maɗaukakin sarki idan ka kama Allah. Ashwaquka, ma'ana soyace-soyacen zuciyarka, Abubuwan da kake so kenan a zuciyarka, su ma satuhabbu alaika, za a bayar da kyautarsu zuwa gare ka, za a saukar da su gare ka. Wannan duka hakan zai faru ne idan mutum ya riƙe Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne malam ya ce, hal tash'uru bi da'fika, ya shiga cikin magana akan sunan Allah alwakil. Hal tash'uru bi da'fika, shin kana jin raunin da kake da shi? Ana kana jin cewa lalle kai mai rauni ne? Wa bi anna dunya bi tafasiliha akbaru minka, kana ganin duniya, kana jin cewa duniya bi tafasiliha da rarrabe-rarrabenta cewa ta fi ka, ta girme ka, ma'ana ta fi ƙarfinka. Wa bi annaka rishatun fi mahbi rihil hayat, kana jin cewa kai mai rauni ne, fi mahbi rihil, a cikin guguwar iskan rayuwa, kana jin cewa kai mai rauni ne da iskan zai iya zuwa ya kayar da kai, as-sakhiba, na iskan nan mai tasowa, kana jin cewa kai mai rauni ne, iskan zai zo ya kayar da kai. Hal tash'uru annaka ta'irun qussa janahahu fa huwa kha'irul quwa, shin kana jin cewa kai tsuntsu ne wanda aka daddatse mafakafiki, wanda ya rasa ƙarfinsa? Bihajatin ila musa'adatin, kana da buƙatuwa zuwa ga a zo a taimake ka, kana jin wannan, kana jin cewa lallai kai mai tsananin buƙatar a taimake ka ne? Hal ladayka ashiya'un takhsha alaiha, shin ko kana da wasu abubuwa da kake jin tsoro game da su? Wa turidu an taj'alaha fi uhdati man la tudhi'u ladayhi al-ashiya, waɗanda kake da buƙatar ka sanya su a wurin ajiyar kiyayar wanda abin da yake gurinsa baya tozarta, shine Allah Maɗaukakin sarki. Sawa'an kanat hadhihi al-ashiya, shi waɗannan abubuwa da kake so ka ajiye su wurin wanda ajiyarsa ba ta tozarta, duka ɗai abina'un, shin ‘ya'ya ne, au malan, ko dukiya ce, au sihhatan, ko lafiya ce, au hayatan, ko rayuwa ce. Ma'ana ‘ya'yanka ne kake so ka ba da ajiyarsu inda ba za su tozarta ba, ko dukiyarka ce kake so ka ba da ajiyarta inda ba za ta lalace ba, ko lafiyarka kake so ka ba da ajiya inda ba za ta lalace ba, ko rayuwarka. To idan kana da ɗaya daga cikin wannan, sai Malam ya ce idan fatluf ila anwari ismillahi alwakil, na ka sunkuya, ka koma ka karkata zuwa ga hasken sunan Allah Maɗaukakin sarki alwakilu, ma'ana abin dogaro. Abin dogaro. Abin dogaro. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki shi ne wanda ake dogara gare shi a bayar da ajiyar abin da duk ake so ba zai kada ya lalace ko kada ya tozarta ko kada ya samu matsala, sai a ba da ajiyar shi zuwa gare shi. Ibda bitta'arruf min jadidin ala anna hadha al-ism al-jalil. Ce ka fara da sabon neman sani game da wannan sunan mai girma. Ka yi riƙo da sanin ma'anoninsa. Arih nafsaka min da'fiha, sai ka hutar da rayuwarka daga rauninta, wa qalaqiha, da kuma tsoronta, wastihashiha, da kuma kaɗaitatta, bi an taj'alaha tatafayya'u zilalul wakil, ka sanya ta ta je tana yawo ƙarƙashin inuwar Allah Maɗaukakin sarki mai suna alwakilu, ma'ana abin dogaro, abin dogara. Ka sanya su rayuwarka, ka hutar da ita daga damuwarta, ka mai da ita ta koma tana yawo a cikin inuwar Sunan Allah Maɗaukakin Sarki Alwakilu, ma'ana abin dogaro, na wanda ake dogara gare shi. Sai ce fattakhidhu wakila. Wani subheading ne, fattakhidhu wakila, ma'ana ka riƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya zamo wakil gare ka, ya zamo abin dogaro gare ka. Ƙwarai, wannan wani yanki ne daga cikin aya Alƙur'ani ko? Fattakhidhu wakila. Yace alwakilu huwa alladhi la yanbaghi an tatawakkala illa alayhi. Alwakil, Allah Maɗaukakin Sarki da yake alwakil, abin dogara, shine wanda la yanbaghi, baya kamata, an tatawakkala, ka dogara, illa alaihi, sai a kansa. Ana ka dogara gare shi kawai. Shine wanda bai kamata a ce ka dogara ga kowa in ba shi ba. Wala an tulji'a zaharaka illa ilaihi, kuma kada ka shimfiɗar da bayanka, ana kada ka kwantar da bayanka, illa ilaihi, sai zuwa gare shi, ma'ana shi ne kaɗai kake dogara gare shi. Wala an tada'a thiqataka illa fihi, kuma kaka sanya amincinka, kada ka ɗora amincinka ga kowa, illa fihi, sai ga shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala an tu'allaka amalaka illa bihi, kada ka rataya burace-buracenka gaba ɗayansu, illa bihi, sai fa da shi kawai subhanahu wa ta'ala. Ma'ana hakan ya kamata. Allah Maɗaukakin Sarki shine alwakil, shine wanda ya kamata ka dogara gare shi, shine wanda ya kamata ka shimfiɗa bayanka ka laɓe gare shi, shine wanda ya kamata ka ajiye amincinka da yaddarka gare shi, shine wanda ya kamata kada ka rataya burinka ga kowa sai gare shi. Na'am. Malam ya ce, ayyu amalin tatawakkala ala Allah fihi unsuhu tamaman. Duk aikin da ka riga ka dogara ga Allah game da shi wannan aikin, to in su kama manta da aikin gaba ɗaya. Don mi? Li'annaka in tawakkalta ala Allah, domin idan dai har ka dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki, fa hadha ya'ni annaka wada'ta thiqataka fi itmami hadha al'amala biman yamliku al-umura kullaha. Hakan yana nufin in dai har ka dogara gare shi da duk aikin da ka ɗauko kana yi, ka dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki, su wannan yana nufin ka ɗora amincinka, ka ɗora yaddarka fi itmami hadha al'amal, ga cikar wannan aikin gaba ɗayansa, biman yamliku al'umura kullaha, ga wanda ya mallaki al'amura gaba ɗaya. In dai har kai ni zimmar wani aiki kuma ka dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki, kai tawakkali ga Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan aikin, to ka mamanta da aikin, domin aikin sai ya cika. In dai har ka dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kai, bari in faɗa mana kafin mu kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu himasan, taghdu khimasan wa taruhu bitana. Ma'aikin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa da za ku dogara ga Allah haqqa tawakkulihi, matuƙar dogara, ku dogara ga Allah iya dogara, ku tabbatar da zukatanku sun dogara ga Allah gaba ɗaya. Yace to la razaqakum, da maɗaukakin sarki ya azurta ku, kama yarzuqu at-tayra, kamar yadda Allah yake azurta tsuntsu, taghdu khimasan, tsuntsu za ta wayi gari tana mai ɗamfare da ciki, tana mai jin yunwa, amma wata ruhu bitana, ta maraita ta kai yamma tana cike, tana ƙoshe, ba ta jin komai na yunwa. Kuma da ni da kai, da ni da ke, da mu duka, duka mun san babu wata kasuwa da tsuntsu yake ci, eh? Babu wata kasuwa da yake ci, babu wani aiki da yake yi. Tsantsar dogara ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Zai tashi da safe, zai faɗi can, zai tashi can, zai samu abin da zai ci, kuma har ya zama ya cika cikin saka, har ma ya yo guzuri ya kawo wa 'ya'yansa da ke cikin sheka.
waɗanda su ba sa iya tashi su tafi wannan nema. Wannan tsantsar dogara ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Haka Maɗaukakin Sarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa mana. Don haka nan abin da malam yake ce maka, abin da malam yake faɗa mana, da za ka dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki, haƙiƙanin dogaro gare shi, ga duk wani aiki da kai niyyar ka aikata, to ka ma manta da wannan aikin, ka ɗauka aikin ya zamo cikakke, ya zamo kammalalle, domin shi subhanahu wa ta'ala idan aka ajiye kaya gurinsa ba sa tozarta. Idan aka dogara gare shi, to yana zartar da al'amuran da aka dogara gare shi, saboda shi ne wanda ya mallaki zartar da al'amuran gaba ɗaya. Wa minas samawati wal ardi min ba'd marbubatihi, sammai da kasai duka suna daga cikin sashen abubuwan da yake reno, abubuwan renonsa. Wa may yujiru wa la yujaru alaihi, kuma shine wanda ake fakuwa gare shi baya fakuwa ga kowa. Ƙwarin subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-haqqa subhanahu an nafsihi al-aliyya, madaukakin sarki yana faɗar gaskiya game da kansa, yake cewa rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa, sai ce mi fattakhidhu wakila. Allah madaukakin sarki da kanshi yake faɗar wannan, yake cewa rabbul mashriqi shine ubangijin mahudar rana, wal maghribi da mafaɗarta, ma'ana gabas da yamma gaba ɗaya. La ilaha illa huwa, sai Allah ce ba kuma abin bauta da gaskiya sai shi. Fattakhidhu wakila, sai Allah ya ce mi fattakhidhu wakila, ka riƙe shi ya zamo abin dogara gare ka, ma'ana shi ne kawai kake dogara gare shi, kake dogaro a gunsa. Ya amurka rabbul mashriqi wal maghribi, ubangijin mahudar rana da mafaɗarta yana yi maka umarni an tattakhidahu wakilan, da ka riƙe shi ya zamo abin dogaro gare ka. Famadha ba'da hadha min rahatin wa izzin wa shumukhin wa sumanin littawfiq. Ce kai, me ya kai natsuwa, me ya kai ɗaukaka, me ya kai kwarjini, me ya kai samun aminci, bayan samun wannan tawfiƙin daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala? Shi ya ce maka ka riƙe shi a matsayin wakili, shi ya ce maka ka riƙe shi a matsayin madogara. To kawai ka dogara gare shi, ka riƙe shi kawai, ka ƙyala kowa, ka kama Allah Maɗaukakin Sarki. Malam ya ce faƙat abin da Allah kawai yake buƙata gare ka, yuriduka an taqula bi qalbika, yana so ne ka faɗa a zuciyarka kana cewa mi anta wakili ya Allah, ya Allah kai ne madogarata, ya Allah kai ne wakilina, kai ne kaɗai na dogara gare shi, kai ne kaɗai na wakilta ma kayana. Sai malam ya tambaya ya ce, shin hal hunaka ghaniyun ala wajhil ardi ya amurka alla tasta'ina illa bihi? Hal hunaka ghaniyun, shin akwai wani mawadaci, wani mai kuɗi ala wajhil ard, a doron ƙasa, ya amurka da zai baka umarnin cewa Allah tasta'ina illa bihi, kakka nemi taimako ga kowa sai gare shi? Akwai? Akwai. Amsa ita ce mi babu, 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 in babu sunanta babu. Wannan tambayar da malam yayi su'alun ne a taƙariri wanda bai buƙatar amsa. Amsar ta shine babu. Babu wani mawadaci a duniya da zai kira ka ya ce maka wane kakka sake neman komi wurin kowa, duk abin da kake nema ka zo gare ni, babu shi. Wa Allah ta tawakkala illa alaihi, ya ce maka kada ka dogara ga kowa sai gare shi. Wa Allah taltaji'u illa lahu, ya ce kakka ɓoye bayan kowa sai wurin shi. Malam ya ce la wujuda li hadha al-ghani ala al-itlaq, ya ce ba a iya samun wannan mawadacin, babu shi. Li'annahu laysa min taqatil bashari, shi bai cikin iyawar ɗan adam, Ay yahmuka min kulli shay'in, ya ce ya kare ka daga dukkan komai, wa yakuffu anka kulla shay'in, kuma ya tsare ka daga dukkan komai da zai zo ya same ka, a ce shi ya isar maka, zai tunkuɗe maka shi. Wa ya'inuka ala kulli shay'in, ce kuma zai taimake ka akan dukkan komai. Ce babu wannan, ya koro a cikin abin da ɗan adam yake iyawa. Dan haka babu wannan. Sai malam ya ce, Allahu wahadahu mai yaqulu zalika. Allah shi kadai tilo ƙwallon ƙwal, shi kadai ne wanda yake iya faɗar haka. Wa yaf'alu zalika, kuma ya aikata haka. Wa yaqdiru ala zalika, kuma shi kadai ne yake da iko akan yin hakan. Allah ya ce fattakhidhu wakila, da kansa ya ce fattakhidhu wakila, ma'ana ka kyala kowa da duk abin da kake nema na buƙata ne, na kariya ne, na tsaro ne, na nema ne, na ilimi ne, na kaza ne, ko menene, fattakhidhu wakila, fattakhidhu wakila, kawai ka riƙe shi ya zama min wakil, abin dogaro gare ka. In ba shi ba, babu wanda yake iya wannan, babu wanda ma yake iya fitowa ya faɗi wannan, babu wanda ya isa ya hito ya ce maka wane duk buƙatar ka ka zo wurina, babu shi. Ko ya ce maka duk buƙatar ka ka zo wurina, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Yau za ka zo zai baka, gobe zai iya hana ka. Koko zai iya baka amma da jini ne, kamar yadda Malam ya faɗa mana a baya. Tun da ana bayanin sunan Allah suke as-samad. Da haka Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne wanda yake iya yin haka. Malam ya ce, at-tawakkul, dogaro da muke gani, tawakkali, ya ce yaƙinun qalbiyyun, yaƙini ne na zuciya. Dogaro, at-tawakkul, dogara da ake magana, at-tawakkul, at-tawakkul, to yaƙini ne na zuciya. Yuhiluka ila sa'irin tahta mizallatin azimatin taqika min harril humum. Yace wani yaƙini ne na zuciya, yuhiluka ila sa'irin tahta mizallatin azimatin, da yake kare ka ko yake ɗaukar ka, ya aza ka, ya aje ka a ƙarƙashin wata inuwa mai girma, ya aje ƙarƙashin wata inuwa mai girma. Shi tawakkali, dogaro ga Allah, wani yaƙini ne na zuciya da zai ɗaukar ka ya ajiye ka a ƙarƙashin wata inuwa mai girma, taƙiƙa min harril humum, wadda za ta iya dinga kare ka min harril humum, daga min zafin baƙin ciki, zafin damuwa. Idan ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, babu abin da zai so ya dame ka. Duk yadda damuwa za ta zo, baƙin ciki zai zo da sunan ya takura ka, ya dame zuciyarka, idan ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, wannan dogaron da ka yi ga Allah Maɗaukakin sarki sai ya kare ka daga jin zafin wannan alhumum ɗin, wannan damuwar da me da take ƙoƙarin ta sa ka cikin baƙin ciki. Allah ya sa mun fahimta. Haka nan wa matsarul maka'id, kuma dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki shine kawai abin da zai kare ka daga min matsarul maka'id, ma'ana duk abin da zai zo na makida, na makirci da zai iya faɗowa kanka, dogaronka ga Allah Maɗaukakin sarki zai mi zai kare ka daga gare shi. Wa riyahid dunya al-muqliqa, da kuma wannan iskan na duniya wacce ke cike da damuwa, ma'ana damuwar duniya gaba ɗaya, dogara ga Allah Maɗaukakin sarki ita ce kawai za ta yi mi za ta kare ka daga samun wannan damuwar a zuciyarka. Da haka abin da malamin yake so ya faɗa mana shine, shi dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki, cewa ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah, a yaƙini ne na zuciya da za ka iya samu.
Wanda idan ka same shi zai kuma kare ka daga duk wani abu da yake na damuwa, daga duk wani abu da yake na baƙin ciki, daga duk wani abu da kake ganin zai iya takura rayuwarka. To idan ka dogara ga Allah subhanahu wata'ala, to shi subhanahu wata'ala sai ya baka kariya daga me? Daga waɗannan abubuwa. Sai malam ya ce, al-mahrum, al-mahrum, al-mahrum wahdahu man la yuqaddiru hadhihi al-midhalla. Shi al-mahrum, wanda aka haramtawa alkhairai gaba ɗaya, shine wanda la yuqaddiru hadhihi al-midhalla, wanda bai iya kaddara, bai iya kwatanta, bai iya kiyasto waccan inuwa ta dogara ga Allah madaukakin sarki. Wa man la yuhawilu sayra tahta, da kuma wanda bai iya tafiya a ƙarƙashin ita wannan inuwa, ma'ana ta dogara ga Allah maɗaukakin sarki. Duk wanda a zuciyarsa bai iya samun dogaro ga Allah maɗaukakin sarki, zuciyarsa ba ta iya natsuwa ta dogara ta miƙa kayanta ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, to lallai dimun tabbaci haƙiƙa shi ne wanda aka haramta ma alkhairai ko gaba ɗayansa na duniya da lahira. Domin shi hatta ibada da kake yi, dole sai ka dogara ga Allah maɗaukakin sarki a kanta. Balantana wata buƙata. Idan ka ce babu dogaro ga Allah maɗaukakin sarki a zuciyarka, ka kasa samun wannan yaƙinin na zama cikin dogara ga Allah maɗaukakin sarki, zuciyarka ba za ta rabu kullum da shiga cikin damuwa ba, ba za ka rabu da kullum ganin wane na hassadarka ba, wane na ƙiyayya da kai, wane na jin zafinka, wane na ma kaza, wane na ma kaza. Idan ka dogara ga Allah maɗaukakin sarki, ba za ka tsaya wannan lissafin ba. Idan ka dogara ga Allah maɗaukakin sarki, ba za ka tsaya kana tunanin ai wane haushinka yake ji ba, ai wane zafinka yake ji, ai wane hassadarka yake yi. Ƙwarai, saboda ka san ka riga ka dogara ga Allah maɗaukakin sarki. Idan ka dogara ga Allah maɗaukakin sarki, ko da wanan na hassadarka, to me za ta yi maka? Ko da wanan na jin haushinka, to me za ta yi maka? Shin kai da kake kallon kullun wane na jin haushinka, ko ko wane na hassadarka, ko ko wane na biyar daddaƙinka, kai kana ɗaukar kanka a matsayin wani abu ne? Galiban idan mutum bai ɗaukar kansa a matsayin wani abu shi a rayuwa, bai tsayawa yana kallon ai ana hassadarsa ko ko ana jin zafinsa. Kuma babban magani da zai hana maka tsayawa tunanin wane na jifarka da wani abu, wane na hassadarka, wane na ƙiyayya da kai, wane na jin haushin abin da kake da shi, babban abin da zai hana ka samun waɗannan damuwoyin shi ne tsantsar yaƙininka da dogararka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da zai kuma hana ka kai kanka ka yi hassadar wani, ko ko ka ji haushin wani, ko ko ka dinga damuwa akan abin da wani yake da shi, shine har yanzu wannan dogaron ga Allah maɗaukakin sarki. Har yanzu wannan tawakkalin naka ga Allah subhanahu wa ta'ala shine abin da har yanzu zai hana ka kai kanka kana dinga jin haushin wani, kana hassadar wani. Saboda idan ka dogara ga Allah, za ka yadda da cewa abun wani bai taɓa zuwa ga hannunka, naka kuma Ba zai taɓa tashi ya je hannun wani ba. To in kana da irin wannan yaƙinin da wannan dogaron ga Allah Maɗaukakin Sarki da wannan yaddar da Allah Maɗaukakin Sarki, babu yadda zaka kana ɓata ma kanka lokaci akan wani na hasada ka, domin ka san ko yayi hasada taka, abinka ba zai je gurinsa ba. Kuma ba za ka hasada wani ba, domin ka san ko ka yi hasada sa, rabon shi ba zai zo ga hannunka ba. Haka ya kamata lallai mu shiga cikin waɗanda za su ɗanɗana zaƙin da garɗin da ke cikin tawakkali ga Allah Maɗaukakin Sarki, dogaro ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda Malam ya faɗa mana wannan. Na, Malam ya ci gaba da cewa, a'zamul muluk, mafi girman masu mulki Allah kenan, wa ajallul arbab, mafi girman ɗaukakar darajar masu reno, subhanahu wa ta'ala, ya amurka amra, yana maka umarni da wani irin al'amari, shine mi an tattakhidahu wakila, ka riƙe shi kawai a matsayin abin dogaro gare ka. Ma'ana, an tada'a hajataka fi fana'ihi liyaqdiha laka huwa. An tada'a hajataka, ka ajiye buƙatocinka, fi fana'ihi, a cikin fadarsa, a farfajiyarsa, liyaqdiha laka huwa, domin shi ya biya maka ita wannan buƙatar. Wannan shine abin da yake nufi da fattakhidhuhu wakila. Ka ajiye buƙatocinka a cikin inuwarsa, a farfajiyarsa, a fadarsa, don shi ya biya maka ita wannan buƙatar. An talji'a zaharaka ilaihi, ka shimfiɗa bayanka zuwa gare shi, hatta yamna'u anka sihamul gadr, har ya zama ya kare ka daga duk wani mashi na yaudara da zai iya dawowa ya faɗa gare ka. An tufawwida amraka ilaihi, Allahu akbar, haka Allah ke buƙata gare ka. An tufawwida amraka ilaihi, ka maida lamurranka gaba ɗaya zuwa gare shi, hatta yutimma ala akmali halin wa asahha misali. Yace har ya zama ya cika maka mafi cikar halin abin da kake da buƙatuwa zuwa gare shi, wa asahha misalin, kuma mafi ingancin abin da zai baka na abin koyi. Madaukakin sarki haka yake buƙata gare ka, shi yasa ya ce fattakhidhu wakila, ka riƙe shi abin dogaro, ka shimfiɗa buƙatocinka gare shi ya biya maka, ka shimfiɗa bayanka gare shi ya kare ka daga duk wani mugun abu da zai same ka, ka mai da lamuranka zuwa gare shi, ka juya ka tafiya ka ba su baya, ka gani idan Allah Maɗaukakin sarki gaba ɗaya bai tattara lamuran nan naka ya biya maka ba. Wannan shine. Malam sai ya ce to wasu'al, abin tambaya a nan, mallazi tantadhiruhu, wa kake jira? Bayan Allah Maɗaukakin sarki na ce maka fattakhidhu wakila, to wa kake jira? Ma huwa shay'ul akhar alladhi yaj'aluka la taqbalu hadha al-fadl? Menene wani abun kuma wanda yake ɗaukaka har ya sa ka zan wai baka karɓar wannan falalar daga wurin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce fattakhidhu wakila? Me shi? Me yake zuwa ya hana ka riƙon shi a matsayin wakili? Man alladhi a'taka akthara min hadhihi almazaya? Waye yake iya baka fiye da wannan alkhairin da Allah Maɗaukakin sarki ya tattara maka? Waye? Babu shi. Babu shi. An gane? Yace muta'allaquna nahnu bit-turab lidarajatin makhifa. Iqra, karanta wannan fadar Allah da yake cewa mi wa tawakkal 'ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin.
Innahu huwal ghafurur rahim. Ce muta'allaquna na ya ce mu muna rataye ne kawai ga turbaya. Da darajatin makhifa, ga wani matsayi wanda yake boyayye. Sai ce karanta wannan, Allah yake cewa mi wa tawakkal, til Allah din da kanshi yake faɗa ma wannan, wa tawakkal alal azizir rahim, ka dogara, ka dogara alal azizir rahim, ga wanda yake mabuwayi kuma mai jin kai. Shuf, mu kalli wannan ibara, wa tawakkal, ka dogara, alal azizir rahim, ga wanda yake mi al-aziz, mabuwayi, wanda ya buwayi komai kenan. Mun san ma'anar buwaya, ma'ana ya fi ƙarfin komai, kuma ar-rahim mai tausayi. Shuf, yau walillahi al-mathalul a'la, walillahi al-mathalul a'la. Ko da yau a ce gwamnan jiha wanda shine 001 a ita wannan jihar tashi, a ce shine gwamna, bana shine 001, kuma an bincika a faɗin wannan jihar tashi kaf babu wanda ya kai tausayinsa. A ce shine 001 kuma babu wanda ya kai tausayinsa a cikin jihar, yaya kake tunanin talakawansa za su rayu? Yaya kake tunanin tausayinsa zai kasance ga waɗannan talakawan nashi? Bare Allah Maɗaukakin sarki, wanda shine Al-Aziz, mabuwayi, wanda babu wanda ya buwaye shi, kuma sai ya siffanta kansa tare da wannan siffar ta buwaya, sai ya siffanta kansa kuma da Ar-Rahim, mai kuma jin ƙai, mai tausayi. Ga ƙarfi, ga buwaya, ga kuma tausayi. Wallahi ban taɓa tadabburin wannan ayar kamar yanzu ba, ban taɓa tadabburin abin da ke cikinta ba kamar yanzu da nake karanta ta. Haka Allah fa yake faɗa mana, shi wannan wanda yake Al-Aziz, shu mukalla Al-Aziz, mabuwayi, ana wanda ƙarfinsa ya buwayi kowa, kuma Ar-Rahim, mai kuma jinƙai, shine yake cewa ka dogara gare shi. La haula wala quwwata illa billah. Dan ya nuna maka babu wani abu da zai buwaye shi da zaka nema ya hana maka. Babu wani abu da zai buwaye shi da zaka dogara gare shi ya yi mi ya hana ka shi wannan abu. Shi in baka gane wane ne shi wannan Al-Azizur Rahim din ba, sai ce allazi yaraka hina taqum, shine wanda yake kallace da kai, wanda yake ganin ka hina taqum, lokacin da kake tashi kake ibada. Wa taqallubaka fis sajidin, da jujjuyawarka a cikin sujuda, da kai da komanka a sujuda, shine wanda yake ganin ka. Ƙarshen wannan maganar, ba wai ƙarshen sura ba, daidai wannan gaba kuma sai ya biyo da cewa innahu huwal ghafur, sai sake cewa mi kuma ar-rahim, innahu huwal ghafurur rahim, domin lallai shine mai gafara, al-ghafur mai cikakken gafara, ar-rahim ko mai cikakken jin kai. Innahu huwal ghafuru ar-rahim. Wannan fa shine yake cewa ka dogara gare shi, ka tattara kayanka ka mai da su gurinsa, ka tattara lamuranka, bukatocinka, abubuwan da kake nema, ka mai da su ga hannunsa, domin shi kaɗai ne wanda zai iya baka, shi kaɗai ne wanda zai iya Yi maka duk abin da kake buƙata. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce, ma huwa al'amrul kabir wal karbi shadid wal hammil azim alladhi sayasta'si ala rabbil izza. Al'izzatu nafsuha huwa rabbuha. Kullu izzatin ra'aitaha aw sami'ta biha aw alimtaha huwa rabbuha. Fa kaifa yumkinu likurubika an tasmuda amama idarati rabbil izzati wal kibriya'i wal azama? Ma huwa al-amru al-kabir? Menene wanda yake abin al'amari mai girma? Wal karɓi shadid, ma'ana wai wani irin al'amari ne mai girma? Wal karɓi shadid, da kuma damuwa da take mai tsanani, wal hammil azim, da baƙin ciki da yake mai girma, alladhi satasta'si ala rabbil izza, wanda za a ce wai zai iya buwayuwa ga ubangijin izza, ubangijin izza, izza ce al'izzatu nafsuha huwa rabbuha. Izzar fa ita kanta, mun san izza, me ake cewa izza? Ce to izzar ita kanta huwa rabbuha, shine ubangijinta. Kullu izzatin, duk wani irin izza, ba girma ake cewa izza, to duk wata irin izza da ka gani, ra'aitaha, da ka gani, aw sami'taha, ko wata irin izza da ka taba ji, aw allamtaha, ko wata irin izza da ka sani, to huwa rabbu, shine ubangijinta. To idan duk wata izza duk da ka ji, duk wata izza da ka taɓa gani, duk wata izza da ka taɓa sani, Ubangiji shine ubangijinta. To fa kaifa yumkinu likurubika, ta yaya zai yi ga damuwarka, ga baƙin cikinka, an tasmuda, ka ɗunkume su gaba ɗaya, ka tura su amama idarati rabbil izza, bakin ƙofar ofis ɗin Ubangijin izza, wal kibriya wal azama, da girma da ɗaukaka, kuma ka ce wai wannan baƙin cikin waya gagare ka, ya gagare a yaye maka shi? Izzar gaba ɗaya Ubangiji shine Ubangijinta. To idan izzar gaba ɗaya Ubangiji shine Ubangijinta, duk abin da kake gani na girma, na ɗaukaka, na mi, Ubangiji shine Ubangijinsa. To ina ga damuwarka wadda take bata kai cikon cokali ba? Duk yanda kake ganin damuwarka ta girmama, abin da kake buƙata ya ɗaukaka, matsayinsa ya girma, kai shi gaban Allah ka gani. Bai kai cikon cokali ba, bai kai a kalle shi ba. Damuwarka bata kai a girman da Allah Maɗaukakin sarki ta ishe shi kallo ba. Bata ishe shi kallo ba. Wai idan ana comparing ɗin da girmanta, zai ce mata ta tafi ne kawai, kuma za ta tafi. Kalmar kun ce za ta kasance fita kun. Subhanahu wata'ala shi ne fa wanda girmansa ya kai girma. Da haka babu yanda za ka ɗauki kayanka ga baki ɗayansu, ka ɗauke su, ka dunƙule su, ka miƙa su zuwa ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, sannan wai ka yi expecting wai a kasa biya maka su. Wallahi babu. Don haka ƙalubale gare ni, ni da nake magana, Ƙalubale gare ku ku masu saurari, ƙalubale gare mu duka, ina muke kai kayanmu da har muke shiga cikin damuwa da baƙin ciki? Idan ka dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki, haƙiƙanin dogara, kai tawakkali ga Allah, haƙiƙanin tawakkali, na rantse maka da girman Allah sai ka samu damuwa ka kasa sanin ina take a zuciyarka. Sai ka neme ta ka rasa a zuciyarka. Ka faɗa mana, kuma ka ɗauki wannan. Babu yanda za a yi ka dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki har ka tsaya kana wahalar da kanka ga tunanin wai wane na jin haushinka. To idan yana jin haushinka, me zai iya maka? Kana wahalar da kanka akan wane na hassadarka. Idan wane na hassadarka, shin me zai iya yi maka? Zai iya ƙwace abin da yake ga hannunka? Ba zai iya ba. Zai iya hana abin da aka rubuta gare ka ya zo gare ka? Ba zai iya ba. To, in ka dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki, haƙiƙanin dogara, ya kai ɗan uwana ko ya ki ‘yar uwata. To, ta yaya har za ka tsaya kana wahalar da zuciyarka da tunanin wane na jan haushinka, wane na hassadarka, wane na baƙin cikinka, wane na biyarka da mugunyar yadiya, wane na kaza, wane na kaza? Saboda me? Duk abin da kake nema, neme shi gurin wa? Mahalicinka wanda yake alwakil, abin dogaro shi kaɗai tilo, wanda ba abin da ya fi ƙarfinsa cikin abin da kake nema. Maɗaukakin Sarki muke roƙo da ya ba mu ikon dogara zuwa gare shi. Wannan littafin, duk sunan Allah Maɗaukakin Sarki da aka ɗauka ana bayani a kai, sai ka dinga tunanin cewa, ah, to ai gaba ɗaya duk ma komi da komi na cikinsa. Kuma kowane sunan na Allah haka ne. Haka yanzu dai ga mu akan alwakilu. Ga mu akan alwakilu. Malam na ƙoƙarin ya jawo zukatanmu su fahimci, su karkata, su gane cewa babu wanda ake dogaro gare shi in ba Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda ya faɗa mana, ya ba mu misali, tambaya ce da ba ta buƙatar amsa domin ba a samu. Ya tambaye mu, wa ka sani a duniyan nan gaba ɗaya kakaf da zai ce maka duk matsalar ka zo gare ni? Babu shi. Da zai ce ka sake neman taimakon kowa. Don in ya ce ma kada ka sake neman taimakon kowa, kakka dogara garin kowa sai gare shi, to shi ma zai ƙare. Amma Allah shi ne alhayyu alqayyumu alladhi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wanda babu abin da yake ƙarfin ƙarfinsa, kuma shi kaɗai ne abin dogaro. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo da ya ba mu ikon dogara zuwa gare shi. Lallai muna da buƙatar, lallai zukatanmu na da tsananin buƙatar mu fahimci Allah Maɗaukakin Sarki, mu kuma dogara zuwa gare shi, mu tattara kayanmu, mu mai da shi, mu mai da su can zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Za mu kwana nan insha Allah, sai idan Maɗaukakin Sarki ya samu na cikin masu rayuwar ganin gobe, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Daidan mu subhanahu wata'ala muke roƙo da ya karɓa mana, kurakuranmu shi muke roƙo da ya yafe mana ya kuma shafe mana su a zukatanmu. Na'am. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.